Bata san lokacin da bakinta ya suɓuce ba ta ce, "Masha Allah." Bai kawo komai a kai ba. Ya fice da sauri, ta biyo shi a baya. Bana so su ganka a filin jirgin. Cak ya dakata, nan da nan ya ji zuciyarsa tana tafarfasa. Yarinyar tana son wuce hankali. Ke! Da sauri ta rintsa ido, tsoro ya bayyana a fuskarta. Ita kanta ta san sai hakan ya faru. Yadda ta yi ya sa ya mayar da masifarsa, sai ta ƙara masa kyau. Ok, ya kike so a yi? Ta haɗiye wani abu da ƙyar. A'a, babu komai, mu je kawai. Ya yi ajiyar zuciya. Ki tsara komai. Ya juya kawai ya koma ya zauna a falo. Idanunsa a rufe, ta dawo jikinta a sanyaye. Ka yi haƙuri idan abin da na ce ya ɓata maka rai. Ta furta cikin sanyin murya. Ya buɗe ido da sauri yana dubanta. Ya zaci ma ta tafi. Lallausar murmushi ya sakar mata, wanda a tarihi ba ta taɓa gani ba. Ki kula da kanki. Ya furta cikin kasala. Ta jinjina kai sannan ta fice da sauri. Kamar yadda ta tsara, su Philips ne suka taro Mai Martaba. Farin ciki ya sanya Salma hawaye, sai dai yadda ta gansu duk sun fita hayyacinsu, abin bai yi mata daɗi ba. Abin mamaki, gangamin da ta gani na taro sarki ya bata mamaki, amma da ta tuna girma da matsayinta, sai mamakinta ya ɓoye. Fulani ta kafe ta da idanunta, tana jin wani abu yana yawo a kowane sassan jikinta. Bai taɓa tunanin haka ta zama ba. Tunanin Salim kaɗai ya yi mata katanga da irin farin cikin da ta shiga a yanzu. Jerin motocin suka mara wa motar Mai Martaba da Fulani da Waziri baya. Salim ya kasa tsaye ya kasa zaune, sai kai komo yake yi. Yana jin kamar ya fito ya bi bayansu saboda tsabar zaƙuwa. Dirar motoci ya yi daidai da wani irin faɗuwar gabansa. Ya ƙagu ya ga iyayensa, ko ya kasance mai mance alkhairi, baya jin zai iya mance wannan abin da Salma ta yi masa. Ko zai mance komai, ba zai iya shafe wannan ranar daga cikin kundin tarihin rayuwarsa ba. Ya kasa haƙuri, ya kasa jurewa, don haka ya nufo ƙofar cike da ƙwarin gwiwa. Kafin ya kai bakin ƙofa duk sun shigo. Salma ta tsaya a baya tana goge hawayen da suka ƙi tsayawa. Mai Martaba ya dakata da tafiyar da yake yi a lokacin da ya hango ɗansa tsaye cikin ƙoshin lafiya. Daga baya Fulani ta dubi inda Mai Martaba yake kallo. Ta yi suman tsaye tana zazzare idanu. Ta nemi ta haɗa idanu da Salma, sai dai gaba ɗaya bata ganta ba. Waziri ya ji wani irin gumi yana tsatstsafo masa a cikin babbar rigar da ya kima a jiki. Da sauri Fulani ta ƙaraso ta riƙe Salim, jikinta yana kakkarwa. Yarima, don Allah ka yi magana ka ce mini kai ne, ba mafarkin da na saba yi ba. Tana maganar tana taɓa jikinsa. Zuciyar Salim ya karye, don haka ya rungume Fulani tsam. Idanunsa suka sauya kala zuwa ja. Ni ne, ba mafarki kike ba. Ni ne Salim ɗinki. Salma ta ƙaraso ta sanya kuka. Fulani kuka take yi da iya ƙarfinta. Da sauri ya zare kansa ya nufi wurin Mai Martaba. Zai durƙusa ya ji ya kamo shi ya rungume shi. Dukkansu suka yi shiru, sai bugun zuciyarsu kawai kake ji. Sadauki, da gaske kai ɗin ne? Ya jinjina kai ba tare da ya iya furta komai ba. Wannan rana ta kasance rana mai matuƙar muhimmanci a gurin babban family ɗin Mai Martaba Sarki. Shi kuwa Waziri sai zazzare idanu yake yi yana yaƙe. Gaba ɗaya suka ƙarasa falon. Haka Mai Martaba ya zauna a kujerar da aka yi wa ado, wanda ko bai faɗa ba ya san domin sa aka tanaje shi. Haka zalika ya ƙi barin Salim ya tafi nan da can. Salma ta durƙusa a ƙasa tana ƙoƙarin tsayar da hawayenta. Abin ya faskara. Haka zalika ya ƙi barin Salim ya tafi nan da can. Salma ta durƙusa a ƙasa tana ƙoƙarin tsayar da hawayenta. Abin ya faskara. Ta gaida su cikin rawar murya. Ita kanta Fulani har yanzu hawayen farin ciki take zubarwa. Salim ya numfasa ya miƙe ya nufi kicin. Don haka Salma ta bi bayansa, tana ƙarasowa ya nufe ta. Ta ɗago ta ɗan kalle shi, ya saka hannu kamar zai cire mata wani abu. Hakan ya sa tsoro ya shige ta. Yatsunsa ya saka ya ɗauke sabbin hawayen da ke daɗa bulbulowa. Bana son kuka, idan kina kukan nan kina karyar mini da zuciyata. Sannan Fulani ba za ta daina kuka ba. Ki daina kuka kin ji? Ya yi maganar cikin sigar da dole hawaye suka tsaya. Idanunta sun yi jajir.
Da hannunsa ya share mata ragowar da ke kan fuskarta. Ta kalle shi ya sake jifanta da murmushi. Ta ɗan sunkuyar da kai. Ya kasa ganewa murmushinsa yana sake dulmuyar da ita ne. A tare suka yi ta jera wurin cin abinci, wanda shi ma ya ji ado na ban mamaki. Sun ci abincin irin wanda suka jima ba su ci ba. Kowa yana cikin annashuwa, amma banda Waziri. Duk yadda abincin ya yi masa daɗi, sai da ya gagari ci sosai. Idanunsu ya bayyana tunaninsu na son jin yadda aka yi Salim ya fito. Salim da kansa ya warware musu komai, sannan ya ɗora da cewa, Allah ya taimake ka, wai da Sadam aka haɗa baki aka cusa mini cocaine? Me na yi masa da zafi da zai zaɓi wannan hanyar a matsayin hanyar cutar da ni? Me yasa zai ɓata mini suna? Duk abubuwan da ka yi wa Sadam da danginsa, yau ga hanyar sakayyarka. Ya zaɓi ya saka ka a cikin matsala domin jin daɗin tasa rayuwar. Duk da ana zargin akwai wanda ya saka su, idan aka yi la'akari da bidiyos ɗin a cikin kyamara ɗin Salma. A zabure Waziri ya miƙe tsaye yana cewa, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta faru ta ƙare. Ina zan saka kaina? Shikenan mini namiji yau an kassara mini rayuwar yaro. Waziri ya dinga sambatu yana tuma yana tashi. Gaba ɗaya ya daina gane komai. Ni na san Sadam ba zai aikata hakan ba. Mai martaba, wannan sharrin maƙiya ne kawai. Don girman Allah ka taimake ni ka saka baki a sakar min yarona. Zan iya haɗiyar zuciya in mutu. Sarki ya dube shi ya ce, Subhanallah, me zan gani haka Waziri? Ina imaninka? Ina tauhidinka? Kake irin waɗannan maganganun? Addu'a za mu taru mu yi kamar yadda muka yi a kan Yarima, kuma Allah ya amsa mana. Waziri da ke jin tsanar sarki da dukkan mutanen da ke zagaye da shi, ya sunkuyar da kai yana jin maƙogwaronsa yana ɗaci. Salim ya dube shi sosai, yana so ya gaggasa masa magana, sai dai ya san hakan ba zai faru ba, kasancewar sarki yana wurin. Duk suka kai dubansu ga Salma. Mai martaba ya yi gyaran murya ya ce, Fulani, kin kawo mana alkhairi har cikin gida. Lallai da na biye wa Goggo da yanzu wata maganar ake yi. Salma, Allah ya miki albarka. Kin yi mana abin da ba za mu taɓa iya biyan ki ba. Fulani, a duk lokacin da kika kawo min wani abu sannan kika nace a kansa, jikina yana yawaita bani tabbas abin alkhairi ne. Ki dubi yadda kika dawo da rayuwar Salma tun ba a je ko'ina ba. Ki dubi sakamakon da ta yi miki. Ya sarƙe yana tari. Salma ta ɗago a firgice, sai yanzu ta tuna bai da lafiya. Aka taho da shi da sauri ta ce, Umma Fulani, ko mai martaba zai je ya ɗan huta. Yanzu zan je in haɗo abubuwan buƙata. Sannan zan yi masa aune-aune da kuma sanin irin magungunan da za a ɗora shi a kai. Da sauri ta fice cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba ta dawo gidan. Babu kowa a cikin falon sai Waziri, yana zaune sai goge hawaye yake yi da babbar riga. Suna haɗa idanu ta sakar masa murmushin mugunta. Ya kuwa harzuƙa, don haka ya nufo ta yana cewa, Ni kike yi wa dariya mara kunya, 'yar ƙauyen banza, 'yar ƙauyen wofi. Idan kina tunanin kin ci nasara ne, ina tabbatar miki wallahi baki ci ba, don sai na gagare ki yin dariya. Yaushe kika yi girman da za ki iya yin aikin da zai gagare ki gamawa? Bata ce masa komai ba, sai 'yar dariyarta da ta yi. Muryar da suka ji ya sa duk suka waiwaya. Ka yi kaɗan ka gagare ta yin dariya. Kuskuren da za ka yi na ƙarshe a duniya shine kuskuren taɓa 'yar ƙauyen da kake rainawa. Kana baƙin ciki ne don ta tona asirin gurɓataccen ɗanka? Zuwa anjima 'yan sanda za su kawo mana takardar sakin ƙanwata. Ban gaya maka ba, dama sai na raba auren nan. Kuma wallahi idan ina numfashi sai na ga wanda ya isa ya fitar da Sadam a nan kusa. Yadda mahaifina ya daure ya cije a lokacin da kuke yi masa dariya, haka ya zama dole kai ma ka yi irin dauriyarsa. Baki sake Waziri yake kallon Salim, bai iya ba shi amsa ba, domin kuwa duk abin da yake yi yana shakkar Salim. A wannan rana duniyar yanar gizo ta ɗauka da maganganu da cece-kuce a kan Yarima Salim da kuma Sadam. Hotunan Sadam ya dinga yawo tare da tofin alatsi ne. A yayin da maganar nan ta iso masarauta, sai idanun Yakumbo ya raina fata. A ranar ta zaga ya fi sau biyar. Suhaima kuwa ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Sadiq ya dinga buga waya yana sanarwa 'yan uwa an sako Salim. Salma kuwa ta duƙufa wurin duba mai martaba tana ba shi kulawa.
Har sai da barci mai daɗi ya kwashe shi, irin wanda ya daɗe bai yi irinsa ba. Fulani da Salma suka keɓe kansu. Fulani ta kamo hannun Salma ta ce, "Kin yi mini sakayya, ban san da me zan biya ki ba. Kin yi mini komai, Salma." Ta rungume ta tsam tana jin ƙarin ƙaunarta a cikin zuciyarta. Salma ta kasa magana, amma a zuciyarta cewa take yi har yanzu bata biya Fulani abin da ta yi mata ba. Kamar yadda Salma take tunanin ta yi wa Mai Martaba bazata, haka su ma suka yi mata bazata na isowar innarta ƙasar London. Bata san da zuwanta ba, ta dai ji ana cewa a je a ɗauko babbar baƙuwarsu. Salim da kansa ya tafi ya ɗauko ta. Yadda Salim ya tsugunna ya gaida ta, abin ya burge ta ya kuma bata mamaki, domin a saninta 'ya'yan masarauta sai dai a gaida su. Ta fito kicin hannunta ɗauke da gorar ruwa, ta ga Inna a tsaye. Wani ihu ta yi wanda bata san ta yi ba, ta watsar da gorar ruwan ta ƙarasa da gudu ta rungume ta. Inna tana dariya ta ce, "Kada ki kuskura ki kayar da ni." Duk suka ƙaraso falon suna dariya. Salma tana dariya tana dabarar share hawayenta. Karab ta haɗa idanu da Salim da ya rungume hannu yana kallonta. Yadda ya girgiza kansa ya sa ta gane me yake nufi. Don haka ta saka hannu ta ɗauke hawayen. Fulani ta fito tana dariya. A nan sabuwar gaisuwa ta tashi. Salma sai raba idanu take yi. Ganin yadda Inna da Umma Fulani suka koma tamkar ƙawaye, duk da dai Inna ta girme mata. A yanzu Salma ba ta da wata damuwa da ta wuce Salim. Haka suka kwana suka tashi cikin farin ciki. Ana goye babban taron nasu, sai kuma ga Saddiƙa da Salima. Salma ta rasa inda za ta saka kanta don farin ciki. Sai yanzu ta samu natsuwa ta ga 'yan uwanta kuma abokan shawara. Sarki ya samu lafiya sosai, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. Har gobe Salma tana mamakin yadda wasu likitocin idan za su duba marasa lafiyarsu suke bayar da magani daban, cuta kuma daban. Abin da ta kula da shi shine likitan Mai Martaba maganin hawan jini kawai yake ɗura masa, a maimakon a caje ko'ina na jikinsa a duba a gani. Sai hakan ya gagara, aka alaƙanta jinyarsa da ciwon damuwa zalla. Ta gano yana ɗauke da ciwon typhoid mai zafi wanda yake barazanar taɓa hanjinsa. Cikin ikon Allah ta ɗora masa ƙarin ruwa, ta zuba allurai sosai a ciki, sannan ta samar masa magunguna masu kyau, ta kuma kiyaye ma irin abincin da zai ci. Sai ga sarki ya koma kamar wanda bai taɓa ciwo ba. Shi kuwa Waziri idan yana tare da sarki sai ya yi ta ƙaƙalo dariya wanda iyakarsa fuska. A daren da suka zauna a farfajiyar gidan, Waziri ya gaza haƙuri ya ce, "Allah ya taimake ka, ka taimake ni, ka shige gaba wurin fitar da Salim." Mai Martaba ya dube shi sosai sannan ya ce, "Zan bi hanyoyin da na bi wurin addu'a a kan Salim, amma ba zan je wurin da na fi ƙarfinsa ina ƙasƙantar da kaina ana wulaƙanta ni ba. Waziri, anya kana da kunya ma kuwa? Ɗanka ya wulaƙanta jinina, ya gurɓata mini tarihi, ban ce komai ba, amma kai ko alama baka jajanta abin da ya aikata ba, sannan ka zo kana cewa in je a saka baki a fito da shi. Wato duk abin da ya aikata ya ci banza kenan. Abu ɗaya ya sa nake ɗaga maka ƙafa, amma idan ka ci gaba da tunzura ni zan yarda ƙwallon mangwaro in huta da ƙuda." Sai yanzu Waziri ya dawo hayyacinsa, sai yanzu ya tuna tabbas bai nuna ko ɗar ba da Salim yake gaya musu cewa Sadam ne ya aikata. Kansa a ƙasa yake ba shi haƙuri. "Allah ya huci zuciyarka, farin sarki mai farar aniya." Sosai Salma da su Saddiƙa suka shiga kasuwa suka yi ta siyayya har da na hauka. A daren Salma ta yi musu sallama za ta wuce cikin 'yan uwanta likitoci, a can za ta kwana. Ta ce musu sai sun haɗu a wurin gobe insha Allahu. A daren ta tsara speech ɗinta wanda aka ce za ta yi, sannan ta dinga karantawa har ta haddace. Tana jin yadda abokan karatunta suke ta chapter, babu hirar da suke yi da ya wuce na kammala wannan karatu mai dogon zango lafiya lau. Salma ta runtse idanunta tana hasko rayuwarta ta baya, tun daga tallar zogala har zuwa ranar da aka yi bikin yaye ta a sakandare. Ta tuna karamci irin na Fulani, ta tuna lokacin da Gwaggo Sahura ta so ta kawo mata cikas a cikin rayuwarta.
A hankali har ta gangaro kan dalilin da ya sa Hajiya Safina, kakar Sadiya, shiga lamarin cikin gidansu. Hawaye ya jiƙa matashin kanta. Wai yau ni ce na zama likita. Dama ashe zan bar yin kwalliya irin ta ƙauye? Ashe rashin farin jini na a ƙauyenmu alkhairi ne? Da sauri ta miƙe tsaye a lokacin da ta tuno da kalaman wani a dandali. Ko na ce ina son Salame, iyayena ba za su bari. Yarinyar da bata da asali, ko mahaifi bata da shi. Da ƙarfi kanta ya sara, ba ta taɓa ɗaukar maganar da muhimmanci ba saboda ƙuruciya. Ta sake tunawa da kalaman su Gwaggo Sahura. A hankali ta koma ta kwantar da kanta, tana jin ciwon kan yana ƙaruwa.